Gwamnatin Kano. Kafin mu tafi azumi, kowa ya sani cewa akwai magana ta wancan mutumin na filin mushe wanda ya zazzagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin kasunansa da sunan karatu. Gwamnatin Kano ta yi hoɓɓasa a lokacin ta rufe masallacinsa. To amma abu na biyu wanda malamai kaso 99.9 na Kano suka ce a yi shine a zauna da shi a tsiye shi. To wannan kuma shine abin da ya gagara. Ni ina daga cikin wakilan malamai da suka je suka ga gwamna gaba da gaba, muna rarrashinsa, muna gama shi da Allah, wannan matsalar ba za ta ƙare ba in ba ƙure mutumin nan aka yi a gaban al'umma ba. Fa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin ita ce za ta aiki akan mutumin nan. To amma muna da tuhumce-tuhumce da yawa ta wasu kafafe da muka samu labarai na cikin gwamnati cewa akwai da yawa daga cikin jami'an gwamnati da suka karɓi kuɗi akan cewa a lalata wannan maganar, kuma suka rantse suka maya ba za a yi ta ba. Mai girma gwamna, in baka san wannan baka sani, muna da tuhuma akan haka a cikin gwamnatinka. Dalili na biyu da ya daɗa tabbatar mana da wannan shine ɗauke kes ɗin daga hannun kwamishinan addinai mai da shi shari'a kwamishin, wanda an sani in akwai ministirin da ba ta da rai matacciya a jihar Kano to shari'a kwamishin ce, ba ta da rai, domin ba a ba ta damar ta ran ba. Da ka an kai shari'ar wajen ko maganar wajen da an san lalacewa za ta yi. Wannan zargi ne da muke da shi, mai girma gwamna, mun san da wannan. Abu na biyu, kowa ya ji maganar da shi wannan mutumin ya da Malam Bello Yabo. Confidently yana dukan ƙirji zai yi magana da gwamnati a sa Malam Bello Yabo a cikin tattaunawa. Wannan ya nuna yana da wata tsiya, yana jin ya taka dutse. Bahaushe ya ce in ka ji makaho yana cewa a yi wasan jifa, ya taka dutse, ya san ba za a yi ba. To mu muna nan akan bakarmu. Ya koma bin wani shashanci da shirme, sai ya kira wani malami ya ce kaza a cikin azumi. Wallahi sau uku na kira shi ya ki ɗauka. Ba na buƙatar ni in kira ka Musa ranar tattaunawa, yanzu zan kira ka mu tattauna yanzu. Bana wallahi ko ina kan hanya aka tare ni na shirya in tattauna da kai. Shirman da shashancin. To da haka musulmin Kano ba su manta da wannan kes ɗin ba, kuma wallahi ba za mu manta da shi ba abadan. Yadda ba za mu manta da kes ɗin rashin tsaro a Najeriya ba, haka ba za mu manta da kes ɗin cin mutuncin Annabi a zauna lafiya ba. Kuma a wayance a wayance za a zo lokacin da za a buɗe masa masallacin, domin yanzu har a Facebook yake sanarwa waɗanda za su kawo masa ziyara su zo rana kaza. Kaga ai wannan ya zama wasan kwaikwayo, ya zama shiririta. Inda gaske gwamnati tana so a ƙare wannan magana, wanda shine abin da muke kyautata mata zato. Shi yana zargin cutarsa aka yi, zaluntarsa aka yi, an kulle masa masallaci. Mu muna zargin addinin mu ya ci zarafi. A zaunar da mu mu tattauna, wanda hukunci ya tabbata a kansa a zartar mar. Idan mu ne ya tabbata makaryata ne, a ce kar mu sake magana a kansa. Idan shi ya tabbata ƙarya yake abin da muka faɗa, hakan ne yana zagin annabinmu, a masa hukunci irin na wanda ya zagi annabi, a ɗaure shi. Wannan shine adalci. Kuma cewar wai mu mu zo mu zauna da shi, sau nawa muka kira shi mu zauna da shi, ƙarya yake, ba zai zauna ba. Amma abin da ya sa muke cewa gwamnati ta shiga, gwamnati uwar mu ce, uwarsa ce, za ta kira mu, za ta kira shi. Duk wani fitsararre gwamnati sama take da shi, sai ta zaunar da mu ta mana alƙalanci. To wannan shine abin da yasa muke cewa gwamnati gwamnati. Kuma dan in mu da shi muka ce za mu zaman a yanzu, yana da mutanen da zai iya zuwa da su, mu ma muna da irin mutanen da za su iya zuwa a tattare da mu, abin zai iya zama wa hayaniya. Amma a kira mu ofishin DSS mana, a kira mu ofishin kwamishinan 'yan sanda mana, a kira mu gamman house man, daga mu sai shi, sai ai bidiyo kowa ya gani, ya ɗauka mu ɗauka. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu.